Hakika kowace kakar zaɓe takan zo da salo da kuma irin siddabarinta, musamman idan aka duba abubuwan da suka gudana a kakar zaɓuka da ta gabata. 2015 an zo da salo na haɗaka, wato merger, wanda aka kifar da jam'iyyar PDP da gwamnatinta, sai kuma 2023 wadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗora daga hannun shugaba Muhammadu Buhari. Wannan kakar zaɓe ta zo da salo na addini da kuma yanki, wanda ya bawa shugaban ƙasa Bola Tinubu dama ta kaiwa ga ɗarewa kan kujera ta shugabancin ƙasar nan. Mu kalli shekarar 2027 da aka zuba wa namujiya, ake kuma jiran a ga irin abubuwan da za ta zo da su. Shekara ce da ake ganin har yanzu an kasa gane inda ta dosa, amma ba za a fahimci me zai zo da shekarar 2027 ba sai an kalli 2023 da kuma irin gwarazan da suka taka rawa a cikinta. A shekarar fa an yi takara tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP da Labour Party da kuma jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar PDP ce Alhaji Atiku Abubakar yake yi wa takara, wanda ya mara wa shugaban ƙasa Bola Tinubu da ƙuri'u kusan miliyan 6.900 da ɗoriya. Sai kuma wanda yake biya masa na jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, da ya samu ƙuri'u miliyan 6.100 da ɗoriya. Hakanan jam'iyyar NNPP da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mata takara ta samu ƙuri'u miliyan 1.400 da ɗoriya. Waɗannan ƙuri'u fa za su iya canjawa a shekarar 2027, domin na sama yana iya faɗowa ƙasa, na ƙasa kuma yana iya komawa sama. Abin da nake so na ce shine shekarar 2027 ɗin nan da aka zuba wa ido, akwai haɗaka da Alhaji Atiku Abubakar ya shaidawa duniya cewa ya zama wajibi a yi ta, kuma akwai shirye-shirye a ƙasa da suke aiki a kai tuƙuru domin tabbatar da su. Har ma ya yi iƙirarin cewa shi kansa fa ba shi da tabbacin cewa zai yi takara ta shugaban ƙasa a shekarar 2027 ɗin nan. To amma ina jam'iyyar Labour Party da Peter Obi, ina kuma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da jam'iyyar ta NNPP, ina kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu da shi kuma ya kasa yake kuma jiran ya tafko daga cikin waɗannan gwaraza guda uku domin samun goyon baya ya kuma ɗora akan ƙuri'u sama da miliyan 8 da ya samu a shekarar 2023. Waɗancan gwaraza suna cikin lissafin Bola Tinubu, haka shi ma kuma Bola Tinubu yana cikin lissafin su. Abin jira dai a gani shine yadda rawar za ta ƙare a kan dandamalin, domin akwai El Rufa'i, akwai Hamza Al-Mustapha, dukkaninsu da ke jam'iyyar SDP a yanzu, su ma suna cikin wannan lissafi na haɗaka da ake ganin matuƙar za a kalli 2027 dole fa sai an sanyo su ciki. Ya kuke kallon irin tasirin da waɗannan haɗaka za su yi a siyasar 2027? Haka kuma wa kuke tsammanin zai shiga cikin komar Bola Tinubu ya ba shi dama ya kai ga maimaitawa a shekarar 2027 ɗin? Domin dai kamar yadda na ambata muku, ya baza yana kuma shirin cafkowa. Yaya abin zai kaya? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.